Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 14 na marubuciya Nana Mira, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Zaune ta same shi yana danna system ɗinsa. Yanda ya ba da attention ɗinsa zaka gane abu mai muhimmanci yake gabatarwa. Ajiye plate ɗin ta cikin sanyin murya ta ce, "Gashi nan na biya ka." Kusan minti 5 sannan ya dago ya kalle ta, ya kalli plate ɗin. Sai kuma ya dago yana faɗin, "Ni abokin wasan ki ne? Ki ɗauke wannan abincin daga bana ko in ɓata miki rai, shashasha kawai." Da mamaki ta kalle cikin rawan murya ta ce, "Amma kai ne ka ce na biya ka, kuma shi ne na dafa maka wannan." Rufe system ɗin ya yana kallon ta. "Wai ke baki da tunani ne? Sau nawa zan gaya miki ba zan iya cin ƙazanta hannunki ba? Ki ɗauke wannan abun, bana so." Kafin ta yi magana tas kake ji. A matuƙar razana ta kalli plate ɗin abincin wanda ya fashe, duk abincin ya tarwatse a falon. Cikin tsananin ɓacin rai fuskar sa wani ja take yana faɗin, "Fitan min daga nan." Da gudu Mayara ta shige bedroom ta tana kuka. Faɗawa kan gado ta yi tana sakin wani kukan. Kukan da take ne ya jawo numfashinta ya riƙa fita a hankali. Sai kuma can bakinta ya hau karkarwa, wani irin amai ta ji yana taso mata. Da gudu ta tayi ta shiga banɗaki, tana zuwa ta fara yunƙurin amai. Madadin ta yi aman wani abun, sai wani gudan jini ne ya fara fitowa daga bakinta. Dafe kanta ta yi, sai kuma ta tafi ta faɗi ƙasa sumammiya. Murmushi Taji ya yi ya ce, "Kar ka damu yallaɓai. Na yi maka alƙawarin kawo maka yarinyar nan har gida. Kawai ka bani 24 hours." Numfasawa da mashi yana faɗin, "Na yarda da kai Taj. Saboda haka za ka iya tafiya. Na baka umarni." Sunkuyar da kansa ya alamun girmamawa, sannan ya juya ya fita. Furzar da numfashi da mashi ya ce, "Zaki, taka ta ƙare." Ƙarfe 8:20 ya fito daga bedroom ɗinsa, sanye yake cikin ƙananan kaya. Kofi kala ne, ya tifke gashinsa da ribbon. Kunnensa ɗaya kuma yarin diamond ne. Kallon falon ya wanda yake tsaf da shi kamar ba wanda ya ɓata. Sai wani irin ƙamshi mai daɗi ne yake tashi. Ƙara falon kallo ya da mamaki ya kalli agogon hannunsa ganin lokaci ya ja. Har haka gyara zaman bluetooth ɗin kunnensa ya cikin wata murya ya ce, "Yarinyar nan ta fita school ne?" "No yallaɓai, bata fito ba yau gabaki ɗaya." Gyara kansa ya sannan ya murɗa handle ɗin ƙofar ya shiga. Ƙara falon kallo ya ganin komai tsaf da shi kamar ba yarinya ce a ciki ba. Ƙarasa a bedroom ɗin ya da mamaki yake kallon gadon, ganin babu kowa, da alama ba a kwanta a kansa ba. Kallon ƙofar banɗaki ya sai kuma ya ƙarasa yana ƙwanƙwasa yana faɗin, "Ke, fito." Shirin da ya ji ne ya sa ya murɗa handle ɗin na 'yan sakanni, sai kuma ya tura kansa. Cikin hanzari ya ƙarasa inda ya ganta kwance, yana zuwa ya ɗago ta da mamaki. Ya kalli wajen ganin gudan jini wanda ya daskare a wajen sosai, hankalinsa ya tashi. Amma ko kaɗan babu hakan a fuskarsa, da sauri ya ɗauke ta yana miƙewa tsaye. Idanuwansa ya sauka kan sink ɗin, ganin duk daskararren jini ya sa ya waje da sauri. Tun kafin ya ƙarasa direba ya buɗe masa motar, yana shiga shi ma ya shiga. Kai tsaye kuma asibiti suka nufa. Rungume ta ya sosai a jikinsa yanda jikinta ya sanyi ƙalau, da alama ta daɗe da sumewa. Dan duk jikinta ya saki. Kiran Taj ne ya shigo wayarsa. Ɗagawa ya ta ɓangaren Taj ya ce, "Zaki, kana gida ne?" Girgiza kai ya ce, "No Taj, dama please zan kira ka daga baya." Da mamaki Taj ya kalli screen ɗin wayar, sai kuma ya taɓe baki ya shige banɗaki. Har suka ƙarasa asibitin bai ɗauke idanuwansa a kanta ba. Murmushi Daddy yana kallon Kalli ya ce, "General ya amince da aurenka da Maisha. Saboda haka yana da kyau ka fara shiri don babu wani lokaci da za mu ɓata." Murmushi ya yana faɗin, "Kai Daddy, na ji daɗi. Na ji daɗin wannan zance sosai." Girgiza kansa yayi don ba tun yau bai san irin son da Khalil yake yi wa Maisha. Ko sanda zai bar ƙasar sai da ya zubar da hawaye saboda zai rabu da ita. Gashi cikin ikon Allah kuma zai aure ta bayan wasu shekaru. Da sauri Momi ta bar wajen ta shige bedroom ɗinta. Zaune ta samu Ramla tana kallo a TV.
Tsaki ta yi sannan ta ce, "Ke maza maza tashi mu je wani waje." Da mamaki Ramla ta ce, "Mummy, ina za mu je da yamman nan?" Tsaki ta yi tana yafa mayafinta ta ce, "Idan ba za ki taho ba, ki zauna kina tambaya ta, sha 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 kawai." Tana faɗin haka ta yi waje. Buga ƙafarta ta yi a ƙasa sannan ta miƙe ta bi bayan Momi. Tana sauke mayafin da ke kanta kasancewar abaya ce a jikinta. Jiniyar da suka ji ne ya sa Dad ya ce, "Ina kuma ta sake fita da yamman nan?" Taɓe baki Khalil ya ce, "Maybe ko wani abu ne ya taso mata na gaggawa. Ni ma zuwa anjima nake son mu tafi gida." Girgiza kai Daddy ya ce, "Amma ka fara tsayawa ta ƙara samun sauƙi saboda kaga can idan ka koma babu mai kula da ita." Gyaɗa masa kai yayi sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Zan je asibiti." Shikenan, Dad ya ce mishi. Shiru Janaral yana sauraron ta har ta kammala magana sannan ya ce, "To me kike so na yi a kai?" Murmushi Momi ta yi ta ce, "A'a, kawai dama na ga ya kamata a ce na sanar maka ne, shi ya sa." Bai ce mata kuma bai ci gaba da shan kofi ɗinsa. Saukowa ta daga saman tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Murmushi Momi ta ce, "Shalila, an tashi kenan." Shiru Maisha ta yi mata tana zuwa ta zauna gefen Janar ta ɗora kanta a cinyarsa. Shafa kanta yayi sannan ya ce, "Shalila, me ya faru?" Shiru ta masa, hakan ya sa ya leƙa fuskar ta, haƙuri ta masa da idanuwa. Ya sake cewa, "'Yar gidan fada, ki faɗa min mana, ke da wa?" Ganin ta yi banza ya sa Mami ta kalle ta cikin ɓacin rai ta ce, "Ke ba kya jin ana miki magana ne ki ma mutane shiru? Maisha, ki kiyaye ni fa." Ko kallon ta bata yi ba, hakan ya sa Janar ya sake kallon ta. Idanuwanta a buɗe suke balle a ce bacci take. Ɗago kanta ya ce, "'Yar baba, me yasa kika yi shiru?" A hankali ta ɗora hannayenta bisa fuskarta ta shiga shafa sai kuma ta yi murmushi. Da tsananin mamaki duk suke kallon ta. Janaral ya ce, "Faɗa min me yake miki ciwo?" Bakinsa ta bi da kallo sai kuma ta girgiza masa kai. Miƙewa tsaye yana riƙe da hannunta ya ce, "Maisha, ba za ki magana ba? Ni abokin wasan ki ne ko? Na ce ni abokin wasan ki ne, ina miki magana kin mun banza." Da kallo kawai Maisha ta bi sai kuma ta faɗa jikinsa tana sakin kuka. Da sauri ya kalle ta sai kuma ya durƙusa yana kallon kyakkyawan fuskarta. "Maisha, wai baki ji abin da nake faɗa miki ba ne ko kunnen ki ke miki ciwo?" Bakinsa ta kalla sai kuma ta girgiza masa kanta, da hannu ta nuna masa bakinta sai kuma ta nuna masa kunnenta. Da sauri Mami ta ce, "Maisha, ba kya jin abin da muke faɗa? Ki gaya mana." Maisha ta faɗa tana jijjiga ta. Fashewa ce da kuka tana rungume Mami cikin tashin hankali. Mami ta ɗago fuskarta ta ce, "Maisha, kin ji abin da na faɗa?" Kallon bakinta ta yi sai kuma ta girgiza mata kai tana goge mata hawayen da ke zuba a fuskarta. Cikin kuka Mami ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maisha, waye ya miki haka? Waye kurumta ki? Me kika yi wa wani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku." Da sauri Momi ta rufe mata baki tana kuka, ita ma tana girgiza mata kai. "Ki daina cewa kin shiga uku, za ki ƙara mata wata masifar. Kawai mu yi addu'a ko ma wane ya mata wannan abun Allah ya saka mata kuma ya bi mata haƙƙinta." Fashewa Mami ta da kuka tana dafe kanta ce, "Me ta wa wani? Yarinyar da bata shiga harkar kowa, babu ruwanta da mutane, wani mara imanin ne ya cuci yara ya cuci rayuwarmu." Ta ƙara shi magana tana sakin wani kuka mai gunji. Miƙewa Janaral wanda idanuwan sa suka kaɗa suka yi wani irin ja. Waje ko gabansa baya gani. Sake tashi Mami ta koma inda Maisha take zaune tana kuka. Ta kama hannunta ta ce, "Maisha, kin yi faɗa da wani ne ko akwai wanda ya ce zai miki wani abu?" Girgiza mata kai Maisha ta kama hannun Mami tana ɗorawa akan bakinta. Ta girgiza mata kai. Rungume ta Mami ta tana sake fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ita kaɗai ce 'yar da ta mallaka kuma take burin ta ga ta yi aure ko don su samu ƙarin zuri'a tunda su ba su da yawa. Sai gashi an samu wani mara imanin ya kurumta mata 'ya. Dan babu shakka wannan abun ture aka yi mata ko jifa. Shigowa Faruk da mamaki yake kallon su duka dan shi tun da sassafe ya fita. Ƙarasawa ya gani yadda suke kuka kamar waɗanda aka yi wa mutuwa.
Ya kalli Momi ya ce, "Momi, me ya faru?" Kasa ba shi amsa ce saboda kuka da ya ci ƙarfinta. Hakan ya sa ya ce, "Mami, don Allah ku sanar da ni abin da ke faruwa." Kallonsa mami ce da idanuwanta wanda suka yi wani irin ja. Cikin kuka ta ce, "Faruk sun kurumta mini ya sun cuce mu. Maisha ba ta jin abin da muke ta kuma ba ta magana." Cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Me?" Ƙarasowa gaban Maisha ya kama hannunta ya riƙe cikin nasa. Cikin wata irin murya mai nuna zallar tashin hankali ya ce, "Shalilan fada, ki ce mun ba haka ba ne abin da mami ta faɗa. Ki yi mun magana dan Allah Maisha, ki ce wani abu ko na ji sanyi a raina. Na san halinki da wasa, dan Allah ki bar wannan wasan, kin ji? Kar ki sa zuciyata ta buga, ki mun magana na ji muryarki, kin ji shalilan ƙanwata." Da idanu kawai Maisha ke bin sa da kallo don yawan maganar da ya mata ya sa ta gaza fahimtar ko da magana ɗaya. Abu ɗaya kawai ta sani shine yana magana ne akan abin da ya same ta. Hakan ya sa ta nuna masa bakinta da kunnenta, sannan ta girgiza masa kai. Durƙushewa ya kamar ƙaramin yaro ya shiga kuka wanda ya daɗe bai yi irinsa ba cikin rayuwarsa. Yana matuƙar son Maisha, ba shi da burin da ya shige ganin farin cikinta ko da yake son raba ta da iyayenta. Yana yi ne saboda hakan ya kasance ƙudurinsa. Amma ba zai taɓa mance alkhairin Maisha a gare shi ba. Ba zai manta irin so da ƙaunar da take nuna masa ba. Tabbas duk wanda ya mata wannan aika-aikar to ba ƙaramin maƙiyinta ba ne. Janaral ne ya shigo cikin sauri, gabaki ɗaya ya fice hayyacinsa. Wasu likitoci ne guda biyar suka shigo, sai Faruk da kuma His Excellency Muhammad Tanka. Da sauri Khalil ya ƙarasa wajen ta ya kama hannayenta. Cikin sanyin murya mai nuna wani irin rauni ya ce, "Isha, da gaske ba kya jin abin da ake faɗa? Isha, ki ce ba gaskiya ba ne abin da ake faɗa min, ki yi magana." Ya faɗa yana jijjiga ta. Fashewa ce da kuka ta rungume tana girgiza masa kai. Dr. Sabo ne ya ƙaraso wajen yana kallon su. Ya ce a je da ita asibiti, maybe a gano abin da ke damun nata. Ok kawai Khalil ya ce, sannan ya miƙe sai yana riƙe da hannunta. Suka yi waje. Ajiyar zuciya mami ta shiga saukiya tana bin su da kallo har suka fice. Sannan ta tashi da sauri ta haye sama. Da kallo momi ta bi ta, sannan ta tashi ita ma ta shige nata ɓangaren. Wallahi Fulani ba zan iya jurewa ba. Maisha fa, haba dan Allah. Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Haba Asma'u, menene haka? Ki yarda da ƙaddara mana, babu wanda ya isa ya sauya ta. Ko ma wane wa Maisha mugunta, ai Allah yana ganin sa kuma zai yi maganin sa. Allah ba azzalumin sarki ba ne, kar ki damu, ku taya ta da addu'a Allah ya bayyana asirin ko ma waye. Idan kuma Allah ne ya ɗora mata to shi zai yaye mata. Zuwa gobe ko su jakadiya ne za su zo sai su taho da Alima." Gyaɗa mata kai mami tai saboda kuka da ya ci ƙarfinta. Girgiza kanta tai tana ajiye wayar ta ce, "Allah don girman buwayarka, don girman zatinka ka bayyana ko ma wane ne ya aikata mu Isha haka. Allah ka ba ta lafiya." Sai wajen 5 suka dawo gida, lokacin ta yi bacci, Khalil ne ya ɗauko ta. Duk kowane irin gwaje-gwaje da aka yi wa Maisha ba a ga kowace alamar ciwo ba wanda zai hana majiyarta aiki. Manyan likitoci na gidan shugaban ƙasa ne suka duba ta amma ba su ga komai ba. Haka suka dawo babu wani result mai kyau. Har bedroom ɗin ta Khalil ya shiga ya kwantar da ita sannan ya fito. Babu wanda ya yi wa sallama ya yi waje. Dan gabaki ɗaya cikin baya cikin nutsuwarsa. Allah sarki General, gabaki ɗayansa ya fita hayyacinsa, kana ganin sa ka san akwai tashin hankali mara misaltuwa a tare da shi. Idanunsa duk sun zurma don rabonsa da abinci tun daren jiya. Tun da ya shiga bedroom ɗinsa bai fito ba har aka yi sallar isha'i. Dan ko sallah bai je ba. Wajen 9 mami ta turo ƙofar ta shiga, zama ta same shi kan gado. Ya zurfafa ya faɗa duniyar tunani. Ta daɗe a kansa sai kuma ta fito ta shiga ɗakinta. Sanye take da baby hijab da alama sallah ta yi. Zama mami ta gefenta da sauri ta ɗora kanta akan cinyar mami. Domin hawayenta yana zubowa mamin.
Sa hannu ce ta share mata hawaye, ita ma tana kawar da nata hawayen don kar ta gani. Numfasawa ta yi sannan ta ɗago ta tana mata nuni da abinci. Girgiza kai ta yi, ta ce, "A'a Maisha, tun jiya babu abin da kika ci. Kar kuma wani ciwon na daban ya same ki." Tana faɗin haka ta buɗe filet ɗin gefen ta, wani shinkafa ce a ciki. Sai zuba kamshi take, miyar taushe aka yi mata wadda ta ji wadatattun kayan haɗi da nama. A hankali ta gutsuro ta kai mata bakinta. A hankali ta buɗe bakin ta karɓi abincin. Haka mami ta ta bata sai da ta tabbatar da ta ƙoshi sannan ta rabu da ita. Ruwa ta ɗauko ta bata ta sha sannan ta ce ta je ta yi wanka. Mami na zaune a ɗakin har sai da ta gama wanka. Ta shirya cikin wata rigar bacci. Ta kwanta. Sai da mami ta tabbatar bacci ya ɗauke ta sannan ta gyara mata kwanciya. Ta rufa mata bargo ta bar ɗakin.